Barka da zuwa tashar Tsakar Gida. Jamila Nagudu ta tafka kuskure yayin yi wa ɗanta addu'a. Yaya ga sojan da aka kashe ya auri matarsa. Wata budurwa ta faɗi ta yi sujada saboda jin daɗin ganin Nura M Inuwa. A safiyar yau Jamila Nagudu ta wallafa wani ɗan gajeren bidiyo na ɗanta Mus'ab gami da yi masa kalamai na nuna jin daɗin ganin shi da addu'a cikin harshen Turanci. Sai dai a garin rubutun ta yi wani kuskuren da aka yi ca a kanta. Jamila ta rubuta, "Nice to see you. May God bless you and help you destroy your exam." Kalmar destroy da ta yi amfani da shi, wacce tana nufin ruguzawa ko lalatawa, sai yasa aka yi ca a kanta da ƙorafi, inda ake ganin bai kamata ta yi amfani da kalmar ba domin za ta iya shafar ɗan nata. Wanda hakan ya sa ta gyara ta mai da shi "May God bless you and help you bring good result." Wasu daga cikin masu tsokacin sun haɗa da GT Empire, inda ta ce destroy kuma jar uba. Halima Diamond kuwa ta ce, kin san ma'anar destroy kuwa? Maryam Jibril ita kuwa cewa ta yi, please menene destroy kuma? Mina Adam kuwa ta ce, lalle, kamar ya lalata exam ɗin shi ke nufi ko menene? HH Exclusive Store kuwa cewa ta yi, ku san me za ku dinga faɗa akan ƴaƴanku? Wani irin destroy kuma ana zaune lafiya ko daɗin ji babu. Wasu lokutan kalmomin da muke amfani da su sune suke zama matsaloli a rayuwarmu. Sashe mu ko cewa ta yi, a'a bata iya turanci bane ba fa, amma ta ɗan yi try. Inda HH Exclusive ta ba Sashe mu amsa da cewa, bana jin matsalar rashin iya turanci ne, ka san wani lokacin cikin raha muna amfani da kalmomin da muke tunanin abin dariya ne, a ƙarshe kuma sai su kasance tarnaƙi ga rayuwarmu. Jamila Nagudu ta bata amsa da cewa, haka ne kin yi gaskiya, na gode. Hauwa Yahaya Yaro kuwa cewa dai, ba wanda zai yi kansa fatan abu mara kyau. Kawai kuskuren rubutu ne kuma babu wanda ya fi ƙarfin kuskure. Dan Allah jama'a ya kamata ku ƙyale ta, Allah ya raya miki yaranki. Sai dai Jamila ta ƙara da rubuta cewa ta yi amfani da kalmar ne don ta tsokane shi, saboda yana yawan amfani da ita, amma a yi haƙuri kuma ta gode. So gaman jini, a jiya ko Nura M Inuwa ne ya haɗu da wata masoyiyarsa da ta kawo masa ziyara har inda yake, wanda da ganinsa ta fashe da kuka game da faɗuwa ta yi wa Allah sujjada, ta yi godiya saboda samun cikar burinta, inda ya wallafa hotonsa tare da ita gami da rubuta, Hafsa take, amma ana kiranta da Nuriya dalilin san da take yi mini. Da ta ganni ta yi sujjadar godiya ga Ubangiji, ta zubar da hawayen da suka kashe min jiki. A ƙarshe ina roƙon Allah ya azurta ta da miji na gari. Inda producer Yusuf Bello Kundalo ya ce, a ce mata ta samu, ya sa alamar dariya. Wannan ba shine karo na farko da masoyan Nura M Inuwa ke nuna abin mamaki saboda ganinsa ba. Ya kasance ɗaya daga cikin mawaƙan da suka fi kowa amsar baƙi daga sassa daban-daban na ƙasar nan har ma da ƙasashen ƙetare, kama daga maza da mata, ɗalibai har ma da manyan mutane. Wanda ko a shekarar da ta gabata, wani matashi ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda aka gan shi yana kuka da magiyan Nuran ya zauna da shi a koda yaushe saboda soyayyar da yake masa, wanda da kyar Nuran ya rarrashe shi suka rabu lafiya.
Don Allah Nura, ni dai ina so in kasance tare da kai. Don Allah Nura.
Kamar ya?
Kamar ya?
Don Allah Nura, duk inda kake ni bana, ni ina tare da kai. Ka san akwai wani Nura, don Allah na ce maka, ni bani da wani uzuri in ban da ke in ganka tare da ni. Don Allah.
Kana ji na?
Don Allah.
Tsaya ka ji. Kana ji na? Ka yi haƙuri. Yanzu ba ka gan shi kun gaisa ba?
Nura.
A ka dai ji ma ƙudurin kuma abin gaskiya bai
Nura.
Abin da kake faɗa ba abu ne wanda zai yi ba.
In dai ka guje ni, ni tsakanina da Allah zan iya rasa rayuwa.
Don girman Allah ka daina faɗar haka.
Don ƙaunarka, wallahi Kuwa, tsakanina har da girman Allah, wallahi.
To kai.
A ba wa musu an kai ba, amma dai abin da dai ka faɗi gaskiya bai yiwa.
Wallahi ka ga jiya a Kaduna ni kwana, tun jiya ni taho.
A nan kuma wani aure ne ya ɗauki hankula a shafukan sada zumunta, inda wan Abubakar sojan saman nan da ya rasa ransa a musayar wuta da 'yan bindiga a Birnin Gwari, ana saura sati 3 da bikinsa da kyakkyawar amaryarsa, wanda sai ya auri budurwar ƙanin nasa a ranar 20 ga watan nan. Kamar yadda aka shirya bikin da ƙaninsa Allah bai yi ba. An yi ta wallafa hoton marigayin da matar da kuma hoton wan nasa da ita amaryar, inda ake ta jimamin rasuwarsa da muhawara kan lamarin. Duk Da ba haramci a lamarin, amma wasu na jinjina abin, da ganin hakan wani lamari ne mai girma. Da fatan Allah ya masa rahama, su kuma ya ba su zaman lafiya.